Da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, har muka zo muka ga yayewa ta waɗannan ɗalibai da aka ƙaddamar da su watannin baya a waɗannan makarantu waɗanda aka daɗe da gina su, amma aka yi shekaru al'ummar Kano ba su amfana da su ba. Muna godewa mai girma gwamna da gwamnatinsa da suka sake raya waɗannan makarantu. Hakika duk wani mutumin da yake da la'akari a duniyar yau ya san cewa duk da muhimmancin ilimi da samun takardar shaida, a wannan lokacin matasa idan ba su iya sana'a ba suna cikin garari. Na tabbatar kowannenmu yana nan da 'ya'ya ko 'ya'yan makwabta ko 'yan uwa sun yi karatu, sun gama jami'a, wani ma ya yi masters. Idan ba su samu aiki a banki ko a gwamnati ba, suna zaune ba abin da suke yi, ba abin da za su iya. Muna kira ga dukkanin irin waɗannan matasan, idan sun samu dama su koyi irin waɗannan, iliminsu yana nan yana amfanar su, amma sana'a ita za ta taimaka musu wajen riƙe kansu da dogaro da kansu da ƙafarsu. Ya fi musu da su zauna shekara da shekaru suna zuwa wajen wannan baffa, wannan kawu, suna kai takardu, suna kukan rashin aiki. Wannan abin alfahari ne ganin yadda a wannan zamani da ake aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa, yaranmu suke ƙwarewa ba a kan gyara ba ma, har akan ƙirƙiro abubuwa a cikin wani fanni wanda kullum yana canzawa. Abin da suka koya yau, nan da wata 6 ya zama tsohon ilimi. Nan da 'yan watannin baya, in an yi maganar artificial intelligence, sai maganar ChatGPT, ChatGPT. Cikin 'yan makonnin nan da suka wuce, yanzu an fara zancen chatbot. DeepSeek ya fito daga China. Komai ya canza, rayuwar ta lalacewa Amerika, kuma ba a san me zai fito ba nan da wata 2, wata 3. Saboda haka muna buƙata a matsayinmu na shugabanni mu tabbatar matasanmu suna da dukkanin ilimi, suna tafiya da kowane zamani, kuma irin waɗannan institutes ɗin su ne za su dinga ba da wannan ilimin. Daga ƙarshe muna godewa gwamnati da ta yi hikima bayan an ba wa waɗannan 'ya'ya namu horo, ake ba su abin da za su je su kafa kansu, ba kawai ilimi yana ka ba. Muna fata za ku yi amfani da wannan dama ku amfanar da kanku, ku amfanar da al'umma, kuma kuma ku karantar da ƙannenku da 'yan uwanku da 'ya'yan maƙwabta, ku ɗauke su aiki. Da haka tattalin arzikin ƙasa yake bunƙasa. Mutum 500 sai su samarwa mutum 10,000 ko 5,000 aiki idan sun mai da hankali. Allah ya sa albarka a cikin karatun da aka yi. Allah ya dawo ƙasarmu da arzikinta. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Gwamna da gwamnati, Allah ya ci gaba da taimakon su akan ayyuka na alkhairi daban-daban da muna samun labarinsu.
Muna godiya ga kwamishinoni, muna godiya ga ciyamomin ƙananan hukumomi wanda akai-akai dukkaninsu, mai girma gwamna, na san da sahalewarka ne, kowannensu yana neman mu, yana sanar da mu irin abubuwan da ake yi na cigaba, kuma yana karɓar shawarwari. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ba mu lafiyar zaman lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.